Babu jawazil bukai alal mayyit bi ghairi nadbin wala niyaha. Babin da yake magana dangane da halaccin yin kuka ga mamaci bi ghairi nadbin, ba tare da kidayar ayyukan alkhairinsa ba, wala niyaha, ba tare da kukan rerawa ba. Domin lafazin annadbu ko annudubatu daga nadaba yandubu, wato babin nasara yansuru, nadaba yandubu nadban wa nudubatan. Annudubatu shine albuka'u alal mayyiti ma'a ta'adadi mahasinihi, kuka ga mamaci garwaye da kidaya waɗansu ayyukansa na alkhairi. Kai kuka kana cewa wani mai mana kaza, mai ba mu kujeran maka, mai ba mu abinci duk shekara, mai mana kaza, sai ka tuno, sai ka fashe da kuka, a jima kuma ka sake ambatan wata falalar da ka sani tashi da alkhairinsa. To wannan shine annadbu, bai halatta ba. Annadbu ko annudubatu kenan. Amma anniyaha shine wani kuka na rerawa. Akwai waɗanda suke rera kuka din, suke wani sauti na musamman wanda ke ɗauke da sako na bakin ciki da damuwa, yadda kai ma idan ka ji sai su kusan saka kuka. To wannan mutanen jahiliya haka suke yi. Sannan kuma mata sukan yi irin wannan, ka ji kururuwa daga nesa. To wannan shine anniyaha. Malaman mu na sauro suna cewa kukan kera. To wannan shine dai kukan kera, wancan kuma shine annadbu. Kaga annadbu kuka garwaye da ambatan mai ayyukan alkhairin mamaci, ko kyautarsa ko gudunmuwarsa ko kaza ko kaza da yake yi. Amma anniyaha shine rera kuka tare da sauti wanda yake ana iya ji daga nesa. Sukan ce kuma anniyaha wani lokaci akwai kakala a cikinsa, kukan ido ne ba kukan zuci ba. Irin kana yi dan a gane wai kana cikin damuwa, amma a zuci damuwar ba ta kai ta saka kuka ba, kirkiro kakaro kukan kai. To duk yana cikin anniyaha. To waɗannan haramun ne yin su dukansu guda biyun nan. Amma kukan da za ka yi ba tare da kidaye alkhairinsa ba, ba tare da ambatan waɗansu ayyukansa na alkhairi ba ga mamaci, da kukan da za ka yi ba tare da rerawa ba, wato ba ɗaga murya a ciki, babu rerawa, ba kuma ƙarƙaro shi kai ba, shi ya zo da kansa kukan saboda tasirantuwarka da mutuwa, wani ma baka san kana kukan ba sai da ka fara. To wannan babu laifi a kai, ja'iz ne. Ma'ana idan kai baka yi haramun ba, ba ta aka yi dole sai ka yi shi ba, amma in ka yi la yalhaquka lawmun shar'an, a shar'ance babu wani zargi da zai hau kanka dan kayi wannan. Kun gane wannan? Malam ya ce amman niyahatu fa haramun, kukan kera haramun ne. Wa sayati fiha babun fi kitabin nahyi, babi na musamman zai zo a cikin kitabun nahyi, can gaba zai ware wani kitabul manahi, dangin ababai da aka hana, naha rasulullahi an kaza, naha an kaza, naha an kaza, a can kuma zai masa babi na musamman shi kukan kera, insha Allah ta'ala, in Allah ya yarda. Wa ammal buka'u, amma kuka, faja'at ahadithu bin nahyi anhu, wasu hadisai sun zo suna hana a yi shi. Wa annal mayyita yu'azzabu bi buka'i ahlihi, kuma shi mamaci za a yi masa azaba a sakamakon kukan danginsa, kamar yadda hadisan suka nuna. Wa hiya muta'awwalatun mahmulatun ala man awsa bihi, amma waɗannan hadisai da ke nuna za a yi azaba ga mamaci idan danginsa sun masa kuka, ana yin tawilin su, ana ba su ma'ana ta cewa sai fa in yayi wasici da haka kafin ya mutu. Mutumin da kafin ya mutu ya ce idan na mutu a yi mun kuka, to sai ya mutu aka yi kukan, to za a yi masa azaba gwargwadon kukan da aka yi masa. Kun gane? Wan nahyu, shi kuwa hani, innama huwa anil buka'i allazi fihi nadbun, ya shafi kukan da yake a cikinsa akwai kidaya da lissafa da ambatan kyawawan aikin mamaci, auniyaha, ko kuma akwai rerawa, kukan kera kenan, to wannan shine aka hana. Wad dalilu ala jawaz al buka'i bi ghairi nadbin, amma halaccin da ke abin da ke dalilin da ke nuna halaccin yin kuka ba tare da kidaya ko lissafa ayyukan alkhairi mamaci ba, wala niyaha, ko ba tare da rerawa ba, ahadithu kathira, hadisai ne masu tarin yawa, minha ga wasu daga cikin su. Kaga a nan gurin Imam Nawawi ya sai yayi muqaddima dan kare ya wahalar da kansa, ya kasa kuka kashi uku. Na farko akwai anniyaha, daga naha yanuhu nauhan wa niyahatan. Akan ce naha idan mutum ya rera abu da murya haka, kuka mai ɗauke da rerawa, yanuhu nauhan ko niyahatan.
Idan mace ce ɗaya take anna'iha, in suna da yawa anna'ihat ko annawa'ih ko annuwahu da sauransu. To wannan kukan kera kenan, kaga shi daban ya ce maka haramun ne. Sannan kuma sai annadbu ko annudubatu, shi kuma shine kukan da ke garwaye da lissafa ayyukan alkhairin mamaci, shi ma wannan ya ce maka bai haramun ne. Yace to hadisan wannan za su zo nan gaba, amma yanzu ina son in maka magana akan kuka wanda ya halatta. Kukan da ya halatta shine wanda babu wancan babu wancan a cikin sa, babu nadbu a ciki, babu niyaha a ciki. Wannan yana da hadisai su zan kawo maka, amma waɗancan dama na ce maka haramun ne, sun dace a kasu babu a kai su kitabun nawahi, kitabul manahi, ababai da aka hana. Kaga wannan shine fikihu kuma shine ilimi kuma shine fahimta. Wato kar ka ta kuɗa ka garwaya ababai daban-daban sai mutum ya rikice. Hadisi na 930, an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar Allah ya kare da a gare su shi da mahaifinsa Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa, ada Sa'ad ibn Ubada, ya je duba Sa'ad ibn Ubada baya da lafiya, wa ma'ahu Abdurrahman ibn Auf, tare da shi akwai Abdurrahman ibn Auf, wa Sa'ad ibn Abi Waqqas, da Sa'ad ibn Abi Waqqas, wa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhum, da Abdullah ibn Mas'ud. Waɗannan sahabbai guda uku suna wurin lokacin da annabi ya je duba shi. Fa baka Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da annabi ya ga halin da Sa'ad ke ciki sai ya kuka. Falamma ra alqawmu buka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da mutanen suka ga yadda annabi ya kuka, bakau, su ma dai sai suka fashe da kuka. Fa qala, sai manzon Allah ce, ala tasma'una, shin ba ku da sanin cewa inna Allah la yu'azzibu bi dam'il aini, ba ku taɓa ji ba cewa Allah baya azabtar da mutum dan saboda hawayen ido, wala bi huznil qalbi, kuma baya azabtar da mutum dan saboda damuwar zuciya. Naka ya mutu, zuciyarka ta damu, Allah ba zai maka azaba ba dan wannan damuwar zuciyar. Naka ya mutu, hawaye ya bulbulo ya bubbugo a idanunka, Allah ba zai maka azaba ba dan wannan. Walakin yu'azzibu bi hadha aw yarhamu, amma Allah yana yin azaba ne da wannan ko kuma ya rahama dan wannan. To da ya faɗa haka sai ce wa ashara ila lisanihi, ya nuna harshen sa. Kun gane? Sai ya nuna harshe. Kukan ido kaga kuka da wanda zai zubar da hawaye, babu sauti ko? Damuwar zuciya wannan kukan zuci ne, babu sauti. Amma me ake yin azaba da shi shine harshe. Dan harshe mai niyaha da harshe ke amfani. Idan suka tsalla kururuwar tasu sai su rinka kada harshe, sai sautin ya rinka fita a karairaye yana ba da wani sauti na musamman. Idan mutum ya zai zama abin dare, shi yasa ba zan kwatanta muku ba. Amma dai kun fahimci abin da nake son faɗa. Kuma tunda abin da yake haramun ne bai kamata ma mutum ya iya ba, gara ma kare ya iya. Yu'azzibu bi hadha aw yarhamu, ma'ana yu'azzibu bi hadha aw yarhamu bi hadha kenan. Abin nufi da harshe ne za a yi wa mutum azaba in ya faɗi dangin maganganun da aka hana shi faɗa. Da harshe ne za a yi wa mutum rahama in ya faɗi irin abin da ake so ya faɗa. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito wannan hadisi. Ma'ana kukan annabi da kukan sahabbai ya nuna halaccin mai kukan. Yace domin kukan da suka yi lokacin da suka je duba Sa'ad, ko dai sun yi lokacin yana dab da mutuwa, ko kuma sun yi bayan ma an riga an zare ransa. Kaga dai na nuna halaccin yin kukan, amma idan bai zama annuduba ba, bai kuma zama anniyaha ba. Hadisi na 931, wa an Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma, daga Usama ibn Zaid Allah shi kare da a gare su shi da mahaifinsa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rufi'a ilaihi ibn ibnatihi, an kawo wa annabi dan yarsa, mai kenan jikansa, wa huwa fil maut, lokacin yana cikin hali na dab da mutuwa, aka ɗauko ɗan aka kawo shi wajensa. Fa fadat ayna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai idanun manzon Allah suka fitar da hawaye. Fa qala lahu Sa'ad, sai Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce da shi, ma hadha ya Rasulullah, me kenan ya manzon Allah, kai ma kenan kakan yi kuka idan an yi mutuwa idanunka su fitar da hawaye? Kala, sai manzon Allah ce, hadhihi rahmatun ja'alaha Allah fi qulubi ibadihi.
Wannan rahama ce da Ubangiji ta'ala ya sa a cikin zukatan bayinsa. Wa innama yarhamullahu min ibadihi ar-ruhamaa. Ubangiji kadai yana jin kan masu jin kai ne cikin bayinsa, banda masu jin kai babu waɗanda Allah zai ji kai. To mahallin shahid a nan gurin, idanun manzon Allah ya fitar da hawaye, amma an ji sauti, an ji kururuwa ba a ji ba. Kaga daidai yana nuna halaccin idan mahaifi ko wani ko matarka ko ɗa ko ke mijinki ya rasu ko wa ko mahaifi, kika fitar da hawaye, kika yi kwalla, kika yi kukan zuci da damuwar zuci, duk wannan babu laifi. Amma wannan kururuwa ita ce aka haramta, tun daga shi manzon Allah yayi. Sannan yi din ko manzon Allah sai nuna alama ce ta cewa zuciyarka akwai rahama. Idan wani ya rasu ko yana cikin hali na dab da mutuwa, tunda an kawo shi wa huwa fil mauti, yana cikin hali na dab da mutuwa, nafsuhu taqaqqa'u ko wani abu makamancin haka, a zuciyar kamar ransa numfashinsa na daddaukewa, sai tausayin yaron ya kawo manzon Allah. Manzon Allah bai aune ba sai hawaye ya fito daga idansa, kuma ya ce wannan alama ce ta rahama. Kuma sai kawo wata fa'ida wadda ta shafi wannan da komai ma na rayuwa, sai ce inna ma yarhamullahu min ibadihi ar-ruhama. Kadai waɗanda Allah ke jin kansu cikin bayi su ne su ma masu jin kan mutane. Dan mai jin tausayin mutane shi ma Allah zai ji tausayin sa, mai jin kan mutane shi ma Allah zai ji kansa. Yarhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Manzo Allah kuma ya faɗa cikin wani hadisi, man la yarham la yurham. Duk wanda baya jin tausayin mutane shi ma ba zai ji tausayin sa. Ma'ana ka zama sanadiyar jin daɗin mutane, kar ka zama sanadiyar wahalar su. Ka zama sanadiyar farin cikin mutane, kar ka zama sanadiyar bakin cikin su. Nan idan an ce mutane ana nufin yan uwanka musulmai. An fahimta ko? Don kafirai idan ya zanto akwai ja'in ja da kuto, me kuma na rahama, me na jin kai, tunda nan fagen yaki ne. Ko da yake waɗansu malamai sun ce ko da a fagen yaki akwai rahama din, tunda kai kana yaƙarsa ne ba dan kai ka more ba, dan nassoshi na alqur'ani sun ce kai me ka yake shi. Qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Kuma yaƙar ta aka nuna cewa tana daga cikin takawa. Ashe lokacin da kake yaƙarsa ba rashin jin kai ba ne ba, umarnin Allah kake bi. To amma wajen yaƙar tashi kuma sai manzon Allah ya zo ce kar ka kashe mutum ka katanta na gawarsa. Kaga wannan ai rashin tausayi ne. Ka ce ka yanke harshe, ka yanke kunne, ka lalata fuskarsa a kasa gane shi, ko da kafiri ne bai halatta kai masa wannan ba. Kar ka kashe yaro ƙarami wanda bai kai ga balaga bai da an je yaki, dan kaga har yanzu akwai rahama din kenan ko a cikin yaki. Kar ka kashe mace, kaga akwai rahama kenan. Kar ka kashe tsoho, kaga da akwai rahama din kenan. Kar ka kashe wanda ya ruga coci ya koya, ko kuma a'a wanda yake da killataccen daki na ibada nashi, ko da ba Allah yake bauta ba, kaga shi ba dan rigima ba ne, ya je ya ɓoye auren ibadarsa, baya son ya ga kowa yana gudun duniya da dattin da ke cikin ta, sai dai ta wata hanya da shaidan ya shata masa, ba wanda Allah ya shata masa ba. Duk da haka ba za ka kashe shi ba ko da ana yaƙin musulunci. Ka duba tsari na addinin musulunci. Yanzu addinin da ya ƙunshi wannan tsarin kuma sai wani ya zo ya ce akwai ta'addanci a ciki, in ba rashin hankali ba ko rashin fahimta. Sai da dokin mai baki ne ya fi gudu. Dole kaga muna da buƙatar mu kururuta musulunci, mu faɗe shi. Na farko mu karantar da junan mu shi, mu san shi a yadda yake ba a yadda muke zaton sa ba, a yadda yake ba a yadda muka gaje shi ba, a yadda yake ba a yadda muke so ya zama ba. Dan waɗannan ababai guda uku, yadda muka gaje shi, yadda muke zaton shi, yadda muke son ya zama, ba lalle ba ne zanto ya dace da nassoshin Alkur'ani. Dan abin da ya gurbata musulunci har waɗansu suka kasa fahimtar sa shine yadda muke son ya zama sabanin yadda Allah yake so, yadda muke zaton sa sabanin yadda yake a bisa ga hakika, yadda muka gaje shi sabanin yadda yake a rubuce cikin Alkur'ani da hadisi. Waɗannan ababen guda uku su so gurbata addini. Wajadna aba'ana, wannan shi gurbata addini. To kaga amma in za mu karanci addini, mu karantar da junan mu shi, kowa wanda suka karance shi su yaɗa shi, ai ba ƙaramin abu ba ne ba. Duk wanda ya ji wani abu ya isarwa wanda bai ji ba. Manzo Allah yake cewa li yuballighi shahidul ghaib, wanda yake nan ya sanar da wanda baya nan. Ma'ana hanyoyin sanarwa kawai suna da yawa, hanyoyin sanarwa suna da yawa ƙwarai da gaske. Saboda haka nauyi ne akan kowa, dan idan aka faɗi musulunci yadda yake bisa ga hakika, duk wannan tuhumar ba za ta dawo musulmi ba. Amma yau turawa sun ci nasara akan mu ta wata fuska, suka sa muka zanto masu kare kai a madadin mu zanto masu kai farmaki. Sai ya zanto yanzu aikin mu mu kare kai, su ce addinin musulunci ya cuci mace, mu ce bai cuce ta ba, kaza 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 kaza. To me yasa tun farko ban faɗi wannan kaza kaza din ba kafin su ce? Sai addinin musulunci babu tsarin rayuwa a cikin sa, mu ce akwai kaza kaza kaza. To me yasa tun farko ba mu dabbaka shi a cikin kawunan mu ba kafin su ce? Ina ba za mu fahimta.
To amma ba mu kara bai idan mun tashi a yanzu, ba mu yi latti bai idan mun tashi. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Hadisi na 932 an Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daga Anas dan Malik ya ce lalle manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi, dakhala ala ibnihi Ibrahim radiyallahu anhu wa huwa yajudu bi nafsihi. Manzon Allah ya shiga wurin ɗansa Ibrahim daidai lokacin da shi Ibrahim ɗin ke fitar da ransa, wato ransa na dab da fita. Sukan ce yajudu bi nafsihi, kamar yana kyauta da ransa, ma'ana ransa na fita daga jikinsa kenan. Faja'alat ayna rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tazrifan, sai idanun manzon Allah kai tsaye suka ci gaba da malalar da hawaye. Fa qala lahu Abdurrahman ibn Auf, sai Abdurrahman dan Auf ya ce da shi, wa anta ya Rasulullah, kai ma kenan ya manzon Allah kuma za ka yi kuka? Fa qala ya ibn Auf innaha rahma, ya ce ya kai ibn Auf, ai rahama ce wannan hawayen da ka gani. Thumma atba'aha bi ukhra, sannan ya bi wannan kalma tashi da wata jumlar. Fa qala ya ce innal ayna tadma'u, idanu na fitar da hawaye, wal qalb yahzan, zuciya tana damuwa, wala naqulu illa ma yurdi rabbana, ba abin da za mu faɗa sai abin da zai yardar da Ubangijinmu. Wa inna li firaqika ya Ibrahim lamahzunun, lalle game da rabuwa da kai ya Ibrahim muna cikin damuwa. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari rawaito wannan hadisi, wa rawa Muslim ba'dahu, Muslim ya rawaito wani sashi na hadisin ba dukansa ba. Wal ahadithu fil babi kasiratun fi sahihi mashhura. Hadisi game da wannan babi na halaccin yin kuka ga mamaci, dan abin da yake nufi da babin kenan, babu jawazil buka'i. Hadisi dangane da wannan babi na halaccin yin kuka ga mamaci wato suna da yawa, kuma shahararrun hadisai ne cikin sahih Bukhari da waninsa, wato suna nan da yawa kenan. A taƙaice ina jin wannan bayani na Imam Nawawi wajen shiga babin ya warkar. A nan nake so in faɗa a taƙaice kafin mu zo can babin. Azaba da za a yi wa mamaci a sakamakon kukan ahalinsa. Kila wani ya ce to ai aya tana nuna cewa wala tazuru wazratu muzra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata. Ya wani zai kuka, wani kuma na kwanta a cikin kabari bai san an yi kukan ba a yi masa azaba. To shine na Imam Nawawi ya ishara cewa za a yi masa azaban ne, fassarar da malamai ke wa hadisin, za a yi masa azaba ne idan me, idan wato ainihin yayi umarni ko wasici da haka, to sai a masa. Amma idan bai wasici ba, ba za a yi masa ba. Sannan kuma za a yi masa azaban ne idan ya san a al'adar garin su dama idan an mutu ana kuka, shi kuma bai wa ƴaƴansa da danginsa wa'azi ba kafin mutuwarsa, yayi shiru ya ƙyale su akan haka suka mutu kan al'ada suka yi masa, to nan ma za a yi masa azaba saboda mai sakaci na wa'azi. Amma idan mutum ya san al'adar garin su ana kuka, to tun kana da rai, tun ma kana da lafiya, ko kuma lokacin da ka samu kanka cikin rashin lafiya, sai ka faɗa danginka ko na mutu kar a yi kuka, ba a yin kaza, ba a yin kaza, kaza da kaza ake, ka faɗa ƴaƴanka, ka faɗa matarka, ka faɗa wa dangi da abokanai da masoya, kowa ya san wannan ita ce wasiyarka. To idan ka mutu wani ya je yayi, kai ba za a yi maka azaba ba. Amma idan baka yi wannan ba kuma san al'adar garin ana yi, da ka mutu kuma aka yi maka, to za a yi maka azaban ne saboda me? Sakaci. Ko idan kai wasiti, to wannan ma kuma za a yi wa mutum azaba saboda me? Yayi wasiti bil batil, wasiti wanda yake na bata. Ina jin wannan ma'ana ta fito ko? Babul kaffi amma yara min al mayyiti min makruhin, babin kamewa dangane da ambatan abin da ya gani na mamaci na abin ki, ko amma yura abin da aka gani min al mayyiti a jikin mamaci min makruhin na abin ki. Abin nufi lalle ana buƙatar idan ka ga wani abu a jikin mamaci na abin ki, to ka kame bakinka kar ka faɗa. To za ka ga wannan ne kuma idan ka zanto cikin me, ko kana nan ya mutu, ko kuma bayan ya mutu an kirawo ka cikin me, masu wanka da likkafani, ko kai mai wankan ne, ko kai mai likkafanin ne, ko kai ne zaka yi wankan da likkafani, to kai ne zaka zai iya yiwa ka ga wani abin ki a jikin mamaci. To shari'a ta ladabtar da kai cewa in ka ga wani abin ki a jikin mamaci kar kai me, kar ka faɗa. To malamai suka ce abin ki iri biyu ne, akwai abin da ya shafi halitta, akwai abin da ya shafi hali.
An gane ko? Abin da ya shafi halitta, kamar a ce yana da wani tabo a gadon baya, babu wanda ya sani sai shi, ko wanda ya san lokacin da ya rashin lafiya. Wani ma da ya san lokacin da rashin lafiya zai san yana da taban ne? Ba zai sani ba. Riga ta ɓoye shi, malum malum ta ɓoye shi, kubta ta ɓoye shi, ba wanda ya sani. To amma idan an zo gawa, idan an zo wankan gawa, kaga za a gani ke. Ko kuma a'a, yana da canjin launin fata a wani wuri a jikinsa wanda asalin halitta ne, Ubangiji ya jarrabe shi da wannan. Akwai wanda suke da zabiya ɗin nan amma ba a dukkan jiki ba, kila a wani sashi na jiki inda tufafi na iya abin nan. Ko wanda yake da wani cuta ko wani miki a jikinsa, kullum yana koyi, zai sa ban da ya tsora riga akai ba za a gane ba, amma yanzu wankewa an zo masa wankan gawa duk za a gani. To waɗannan abin da ya shafi mai halitta. Ko ta iya wa mutum yana da gwaiwa, duk ba a sani ba. Gwaiwa kan ai aibi ce, to amma ba wanda ya sani. To saboda haka idan an zo wankan gawa za a iya gani. To irin waɗannan haramun ne ka faɗa ko da ka gani. To abin da kuma ya shafi hali shine kamar akwai wanda lokacin da mutuwa ta zo masa sai ya ga Ubangiji ya munna fuskarsa. Da kyakkyawan mutum a lokacin mutuwa kuma ya zama mai mummuna. Da fuskarsa da annuri da haske, a lokacin mutuwa kuma fuskarsa ta yi baki kiran. To wannan malamai suka ce alama ce ta mummunar cikawa. Ba lallai ba ne ya zama kafiri, zai iya zamantowa kafiri ne, zai iya zamantowa mumuni ne mai sabo. To idan mumuni ne mai sabo, akwai yiwuwar Allah ya yi mai ya gafarta masa zunubi, dan ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kaga a nan gurin bai halatta ba kenan ka bona na masa, duk da haka tunda da ya riga ya mutu, yanzu al'amarin sa yana wajen Ubangiji. Barin wannan abun a jikinsa dan kai mai wanka ka ɗauki izina da wa'azi. Ma'ana ba za ka muna wa ƴan uwansa ko danginsa ba da wannan, za ka kame bakinka ba za ka faɗa ba. To wannan shine sirrin da ya sa ma a shar'ance aka fi son wanda zai wa mamaci wanka shine dangi na kusa, ko miji da matarsa, ko mata da mijinta, ko kuma dangi na kusa. Wa ya wanke kaninsa, kane ya wanke wansa, ɗa ya wanke mahaifi, mahaifi ya wanke ɗa. Ina fata an fahimta. To wannan su aka fi so su yi, ba wani mai wanka ba ne, wani malami da zai ɗauko daga wani waje. Da ba sai na da rai ba. Ba irin yadda turawa suke waƙa da abin ba, waƙar ƙarya. Duk abin da suke faɗa na wani ƴancin ɗan adam ƙarya suke yi. Abin da suke nufi ɗan adam ɗin farin fata bature, dan Europe ko dan Amurka. Europe ɗin ma Europe ta yamma banda Europe ta gabas. Su kansu ana nuna musu bambanci. Ina fata an fahimta. Yanzu dan Bulgaria da wani Basabe da wani dan wane ne dan Romania, ai kaga Europe ce, amma Europe ta gabas ba su da kima irin ta dan Ingila, ta dan Faransa da dan wane ne da sauransu. Kaga su kansu sun karkasa kansu gida-gida. Da haka yanzu sun ce dan adam fa su suna nufin su ne yan adam. Amma ban da wani dan sada wala wai ka ɗauka wani dan Asiya da wani dan Afirka wai su ne, wai shi ma ya sa kansa a matsayin dan adam. Ƙarya suke, ba haka suke nufi ba. Ƙarya suke. Amma kaga a musulunci idan an ce dan adam ana maganar dan adam din gaba ɗayan sa fari ne ko baki ne ko mai, dan mu ka'idar mu ita ce inna akramakum indallahi atqakum.